Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare cikin karatun littafin Amanna, wanda kuma shi zai kasance kashi na 19. Ta ce, "A ba zan bar ki ki halaka kanki a banza ba. Ko ban haife ku ba, na yi sa'a babbar yaya da ku. Hajiya, ko baki faɗa min ba, na san gidan nan yana cikin rikici. Shekaru na 5 a gidanku ban taɓa ganin an furta baƙar magana ba, balle zagi. Anna ta ce min jiya ke da abokiyar zaman ki Hajiya Nawara har kun yi faɗa kun tayar da jijiyoyin wuya. Ga mai gidanku baya nan, da gani shi ma tafiyar ba ta daɗi ba ce. Hajiya, ba shishigi nake ba, ki haƙuri. Ba da san raina ne magana ba, na ga kin fara cutuwa ne." Amatalla ta sharce hawaye ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne, ki taya mu da addu'a kawai." Wawu ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allahu. Amma ki ta haƙuri, Maman Faruk. Na san ki da haƙuri da juriyar yin addu'a. Ki ci gaba, Allah yana tare da masu haƙuri." Ta ci gaba da haɗa shayi ta miƙa mata. Amatalla ta karɓa tana kurɓa kaɗan-kaɗan. Hawawu ta zubo wata soyayyar doya a plate ta miƙa mata. Ta karɓa ta ci yanka biyu, sannan ta daina ganin mutane biyu. Ta ci gaba da jan carbi tana ta ambatan astaghfirullah, alhamdulillah. A haka suka yi ni, ‘yan dubiya ba su daina tururuwar zuwa dubiya ba, maƙota da abokan arziki. Don haka dole ta warware, tana ta gaisawa da baƙi tamkar babu damuwa a ranta. Kowace ta zo sai ta tambaya ina Nawara. Amsa ɗaya Matalla take basu, yanzu nan ta koma gida, a nan ta kwana, ko ta ce ta fita kasuwa, yanzu za ta dawo. Da daddare Hawa'u ta roƙi Amatalla ta koma gida ta kwanta saboda ta samu ta barci. Idanuwanta gaba ɗaya a kumbure suke. Ta amince ta tafi gida, tana idar da sallar isha'i sai ta sha maganin ciwon kai. Ta ci sa'a kwa bacci mai nauyi ya kwashe ta. Mafarkin Izuddin take ta yi har Allah ya tashe ta da asuba. To ranar Juma'a 20 ga watan shidan shekara ta 2014. Tun da asuba ta shiga ɗakin su Faruk ta tashe su daga bacci suka yi sallah tare. Don ta tabbatar suna kewar abbansu wanda ke tafiya masallaci da su kullum. Tausayin su kawai take ji fiye da yadda take tausayin kanta. Aiko sai da baban gida nan shekara 4 ya tambaye ta, "Abba wai ba zai dawo ba ne?" Hawaye bai tsagaita daga idanuwanta ba, har sai da suka gane kuka take yi. Tabbas Faruk mai wayon shekarunsa 9 ya fahimci komai, sai ya koma gefe jikinsa ya sanyi, yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba, don ya fuskanci duk sanda suka tambaye ta abban sosai ta yi kuka. Ta sa su a tsakiya suna ta addu'a, ta ce su yi mata addu'a, Allah ya sa abban su ya dawo lafiya. Allah ya tsare shi daga sharrin shaidanu, Allah ya ba momi lafiya cikin gaggawa, sannan Allah ya yi mata baƙin ciki da ɓacin rai. Allah ya dawo da Asim da mamarsa lafiya Nawara, su kuma Allah ya raya su ya ba su ilimi mai amfani. Amin ya rabbi. To daga nan ta yi musu wanka ta shirya su, Anna kuma ta yi musu abinci, suka ci suka tafi da wani makaranta, direba ya kai su. Amatalla ta yi sa asibiti ɗauke da abinci, ta iske Hawawu ta gyara momi tas, ta gyara ɗakin, ita suke jira. Ta ji daɗi da ganin su tsaf-tsaf, kuma jikin momi yana ƙara sauƙi, tana zaune darama kan gado. Tana ganin ummata sai ta fara murna. Amatalla ta je da farin ciki ta rungume ta, haka Hawawu suka gaisa da fara'a. Daɗi mara misaltuwa ne lulluɓe kalbin Hawawu ganin uwar ɗakinta ta warware. Ta haɗa musu shayi da taliyar 'yan yara suka ci suka ƙoshi. Likita ya shigo ya duba momi, ya kuma amince yau zai sallame ta, amma za a dinga kawo ta ana wanke raunin don yin allurai duk bayan kwana biyu. Nan da nan Amatalla ta amince gami da godiya mai yawa don zaman asibitin ya ishe ta. To dama da mota ta zo, don haka suka shiga har haɗa shirginsu suna zuba a but. Hawawu ta rungumo mami suka zauna a gidan baya, yayin da Amatalla ta tuka suka nufi gida. Sai kawai su Faruk suka da gida suka iske mami ta dawo. Aka hau murna da ganin juna. To da yake Juma'a ce, sai suka shirya tare da direba suka tafi masallaci. Nan ma sai da Amatalla ta tuna Izuddin, ta zubar da hawaye, ta san da yana nan tare da yayansa zai tafi. To da yamma Amatalla ta shirya ta fita a cikin motarta, bata tsaya ko'ina ba sai bakin gate ɗin gidan Kamis. Yau ta yi niyyar sai ta tsare shi ya faɗa mata gaskiyar abin da ke faruwa.
Don tabbas ya san komai, saboda gashi tun tafiyar Izzuddin bai taɓa takowa gidan ba. Baya waya, ba a samun sa waya daga shi har matarsa. Ko ba komai dai, ai ya ji labari a ofis an kori Izzuddin daga aiki. Ai ya zo ya masa jaje, to amma bai zo ba. Ga wasiyar da Izzuddin ya bari a kansa tana ɗaga mata hankali. Anya kwa Kamis na da gaskiya? Anya ba shi ya jefa Izzuddin cikin damuwa ba? Kai da walakin gora miya. Idan ba rami, me ka zan can ga rami? Zuciyar Amatalla take ta karanto mata haka. To har yau gate ɗin gidan a datsa da ƙaton kwaɗo ta iske. Sai ta fito ta tambayi 'yan unguwa, shin 'yan gidan nan tashi suka yi daga gidan nan ko bulaguro suka yi? Jama'ar unguwa suka tabbatar mata ba su ga ana kwasa kaya ba. Kuma gidan ya daɗe a datse, ba sa ganin giftawar kowa. Hankalinta ya sake tashi, ta sake shiga ɗimuwa. Ta dawo gida jikinta a sanye, haka ta kwana cikin zulumi. Bacci ya gagari ƙwayar idanuwanta. Yanzu ina zan ga Izzuddin a duniyan nan? Amma gobe ko jibi kuɗin da ya biya wa Aljanna hotel zai ƙare. Tabbas tausayinsa ba zai bari ya ƙare bai neme ta ba. Ko hotel ɗin zan koma ko Allah zai sa ritsa sha wajenta? Amatalla take tambayar kanta cikin zuciyarta, yayin da take ta juya kan gado ita kaɗai, yadda ta ga safe haka ma ta ga dare. To ranar Asabar 21 ga watan shidan shekara ta 2014. Da misalin ƙarfe 10 na safe, Amatalla ta fito daga gida cikin tsaleliyar motarta ta nufi Cida Hotel wajen Aljanna. Tana kokonto dai, ba ta da tabbacin ranar da za ta cika satin ci. To amma dai koma menene, yau za ta tabbatar da komai. Idan ta kama ta kwana hotel ɗin ne, sai ta kwana, ta zo da shirin hakan dama. To tana shiga reception sai ta iske wasu ma'aikata na daban da waɗanda ta samu rannan. Tabbas wannan mata tana da fara'a, ta kuma yi tarbar baƙi ba kamar ta dare ba. Suka gaisa, Amatalla ta shaida mata lambar ɗakin Aljanna da sunanta. Ta wuce da sauri, cike da tsoron kada idanuwanta su nuna mata abin da bata shirya gani ba. Tana isa sai ta kwankwasa ƙofar, sai ta ga an ɗaga labule ya leƙo, sannan aka koma, sai aka jima aka zo aka buɗe. Aljanna ce sanye da baƙin hijabi, idanunta sun kumbura sun yi jajawur, da alama kuka ta naɗa. Haka fuskarta babu walwala. Suka hau kallon kallo, sannan ta matsa daga bakin ƙofa, Amatalla ta shigo, tana ta ga idanuwa ko za ta hango abin da take zato, wato inuwar mutum. Sai bata hango komai ba. Ta zauna a gefen gado ta tsirawa Aljanna ido, sannan Aljanna ta zo ta durkusa gabanta ta gaishe ta sanye. Amatalla ta ansa ita ma cikin sassanyen murya, ta ci gaba da kallon kullun kayan da Aljanna ta haɗa ta kulle a ɗan kwali, kamar wacce ta fito daga karkara. Amatalla ta juyo ta dubi Aljanna wacce take zaune akan abin sallah, ta yi tagumi ta ce, "Ina yake?" Aljanna ta ɗago kai da sauri ta kalle ta ta tambaya, "Waye?" Amatalla ta ya mutsa fuska ta ce, "Wanda nake zuwa nan domin sa, mijina Izuddin." Aljanna ta sunkuyar da kai ƙasa ta girgiza kai ta ce, "Ban ƙara ganin sa ba tun ranar da ya kawo ni ya tafi. Kuɗin sati ɗaya ya biya, kuɗin abincin sati ɗaya ya basu, gashi yau nake cika sati ɗaya. Sun sanar min ƙarfe 12 rana in fito daga ɗaki, kuɗina ya ƙare, ban san yadda zan je ba yau." Sai ta fashe da kuka. Amatalla ta yi shiru kamar mai tunani, idanunta na sunkuya a ƙasa, sai ta girgiza kai ta ce, "Na san halinsa, ba zai gudu ya barki ba, tun da ya niyyar zai taimake ki, zai taimake ki." Aljanna ta ce, "Don Allah zan tambaye ki, ina fata ba zan yi laifi ba." Amatalla ta ce, "Yi tambayar ki, a yi tambaya ba za ta zama laifi ba, matambayi kuma baya bata." Ta ce, "Kin ce mijinki ne, kuma na ji kina tambaya ta ina yake." Amatalla ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Haɗuwarki da shi ta jawo mana saɓani, ke ce sanadiyar wargaza mana gida, kin tarwatsa iyali, kin haddasa faɗa da gaba a junanmu, ke ba alheri ba ce tare da mu." Sai Aljanna ta zazzaro ido tana kallon Amatalla yayin da hawaye ya fara kwaranya. Ta fara tunani a ranta, anya ba annoba bace ta faɗa mata? Kowa baya son ta, ta zama abar gudu. Bata iya cewa komai ba, Sai ta yi tagumi tana tunani. Amatalla ta sharci hawaye ta ce, ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Na faɗa miki gaskiyar abin da yake wakana, kuma ke kika tambaye ni haka. Aljanna ta girgiza kai ta ce, ban ji haushi ba. Na yi laifin da ban san ina yi ba, kuma ba da niyya ne ba. Ban san yadda aka yi haka ta faru ba. Ki taimake ni anti, ko gidan wanke-wanke da shara ne in koma in zauna. Yau idan suka fita da ni daga ɗakin nan, ban san inda zan je ba. Amatalla ta yi dariyar da bata shirya yin ta ba ta ce, Aljanna, kina nufin in cicciɓi ajali na in kai ki gidana? Zuciyata bata taɓa yadda da ke ba. Ban taɓa miki kallon wacce ba ƙarya kike min ba. Ban taɓa ji ba za ki cuce ni ba. Aljanna ta sharci hawaye ta ce, ni musulma ce yar uwarki, kuma mace kamar ki, ƙaramar yarinya, ko baki haife ni ba kin yi babbar yaya a gare ni. Marainiya ce ni, miskiniya ce. Idan kika taimake ni Allah zai taimake ki, haka kuma idan na cuce ki Allah ba zai bar ni ba. Amatalla ta girgiza kai ta ce, ba na son mami ta jan maganan nan da nisa. Ba abin da ya kani nan ba kenan. Mu jira wanda ya kawo ki shi zai san yadda zai yi da ke. Ni ma jira nake ya zo ya san yadda zai yi da ni. Aljanna ta duba agogon da yake makala a jikin bango. Karfe 11:11. Sai ta sunkuyar da kai ƙasa ta rintsa ido. Ta matso hawayen da ya taru. Suka ci gaba da zama suna jiran tsammani, ba tare da kowacensu ta ƙara yin magana ba. Karfe 12 daidai, Aljanna ta sake ɗaga ido ta kalli agogo, ta juyo ta kalli Amatalla ta ce, ba na aron wayar ki in kira mijinki in shaida masa halin da nake ciki in kin amince. Amatalla ta ce, faɗa min lambar da ya baki in kira miki shi. Aljanna ta haddace lamba, tsaf sai ta karanto mata. Abin sai bawa Amatalla mamaki yadda ta haddace lambar mijinta, ko ita bata haddace ta haka ba. Kuma lambar da ya bata ba kowa yake bawa ba sai mutanen da suke da muhimmanci a wajensa. Hakan ya nuna Aljanna tana da muhimmanci a wajensa. Tabbas Aljanna tana mata ƙarya. Makira ce, ta ƙudiri aniyar sai ta koya mata darasi a rayuwa. Nan gaba ba za ta sake cin amana ba. Zuciyarta ta fasa ta hauyi kamar talge a kan murhu. Ta danna lambar kamar yadda ta sani, ya karya layin ne a gabanta. Sai ta buɗe muryar yadda Aljanna za ta jiyo. Kwamfuta tana shaida musu layin nan fa a kashe yake. Aljanna ta langabar da kai gefe ta ce, shikenan, nagode. Amatalla ta kalle ta sheƙeƙe ta ce, faɗi wata lamba in kira miki shi. Aljanna ta girgiza kai ta ce, ita kenan lambarsa da na sani. Amatalla ta miƙe tsaye tana kai kawo daga wannan bango zuwa wancan. Tana ta tsaki da kwafa tana cije baki, tana gyaɗa kai. Ji take tamkar ta kama Aljanna ta yi mata dukan tsiya, domin munafuka ce, maci amana, maƙaryaciya. Aljanna ta lura da haka, sai ta tashi ta ɗauki ƙullun kayanta tana shirin ficewa daga ɗakin. Amatalla ta jawo ta ta riƙe gam, ta ce, ina za ki je kuma? Har yau kafa ta kafar ki, ba za mu rabu ba har sai wanda ya haɗa mu ya zo. Aljanna ta aje kaya ta koma jikin bango ta takure jikinta na rawa. Amatalla ta ce, in har na tabbatar da gaskiya abin da yake tsakaninki da mijina saɓanin abin da kika faɗa min, zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Tabbas sai kin ɗanɗana ɗacin takaicin da kika ɗisa min nima a cikin zuciyata. Sai kin kwana a zaune lokacin da bacci zai ƙaurace wa idanuwanki kamar yadda kika haddasa mun. Sai kun yi sallama da dariya kamar dai yadda yake faruwa da ni a halin yanzu. Aljanna ta gyaɗa kai ta ce, na yadda wallahi, ya gaskiya ta kenan. Amatalla ta ce, rana ai ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. Tana rufe bakinta suka ji an matsa ƙararrawar ɗakin. Gaba ɗayansu suka san ƙarya tsaye. Aka rasa wacce za ta motsa, balle kuma ta je ta buɗe ƙofa. Fargaba da rugugin ƙarar ƙararrawa ya gauraye cikin zukatansu da 'ya'yan hanjinsu. Babu tantama Izuddin ne. Yau za a yi ta kenan. Allah dai ya yayyafa wa gobarar nan ruwan sanyi, kada ta tashi da yawa. Aka ci gaba da matsa ƙararrawa babu ƙaƙƙautawa. Amatalla ta yi ƙarfin hali, ta tafa su kwane, ta cije baki, ta daddage ta wangala ƙofa. Idanuwanta sun shirya ganin abin da duk ya tunkaro ta.
Sai ta kasake aka hau kallon kallo da mai danna ƙararrawa, aka rasa wanda zai magana a cikinsu. Yayin da Aljanna ta fi su shiga mawuyacin hali, sai ta surna ne ta zauna ta ɗora hannuwa ka tana shirin kurma ihu, ta daure ta bawa kanta haƙuri. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.